Labarin Gidan Yari kashi na ɗaya daga naku Abdul Zifa kanan Ali Zango.
Sauti daga arewablog.com.
Gyara Allah gyara dai, Ubangiji na Annabi Isa da Adamu, Ubangiji na Annabi Musa da Yakuba, Allahu Arrahmani Arrahimu Almaliku. Allah ka sanya hannuwanka duka lamura, annuru haske rabana za shi kirjina. Mai tafiya kaɗan rage sauri tsaya ka ji, labari ne a kaina ne yanzu za na yi. Zancen da zan yi ga daga ba zan yi jinkiri, duka mai kamar zuwa mun san aiki za yi. Duka wata walwala tana da dare, saba a baiwa kaji dabba ko kasari. Abun gudu cikin al'umma ce ya bari, ni mai zuma gida yake zaune a hankali. Tafiyar bana nake ciki ba zan bubara ba, labarin yanzu zan shiga ba zan kure ku ba. Rana ta Alhamis ranar ba na mantuwa, ƙarfe 5 na yamma na shiga damuwa. Shooting muke na aiki na kunji yan uwa, mun kammala aikin da sai shirin gida. Na shirya duka kaya na zan wuce gida, sai ga kiran waya na aboki na Nasibi. Yace da ni ya Zifa ina ne kake a yanzu? Ni ko na ce da shi ya ai gani nan zuba, gani za na hau motar dawowa gida. Sai ce da ni ya gashi zuwa za ya ban kuɗi, batun bashin da ke tsakanin mu zai biya. Sai ce da ni ya in saurare shi za ya zo, shi ma yana kusa da zubar yanzu za ya zo. Na samu inuwa na zauna jiran ya zo, kafin ka ce menene gashi ya iso. Ya sake ya kira yi wayata ina ina, na ce da shi ina Total nan garin Zuba. Da shigowa gidan wannan tun ya ganan, sai ya ciro kuɗi aljihu yana ƙirga, tafiya yake yana tunkara da burga. Haɗuwar mu ce ta kawo mani sauyin yanayi. Kwatsam mu sai na ga 'yan sanda suna hayi, suka yo mani zoben gwano na haujiri. Cewa nake inna lillah yau kuna boni. Ɗayyansu sai ya ce mani malam ka yo shiru, san batun da duka ke aiki ba su yi a yau. Ni ku a zuciya tana ce yau na shiga uku, yau gani nan a hannun Yahudawa na boni. Suka sani nan cikin mota ta su mun tafi. Tafiya kaɗan muke ba nisa kai tsaye, suka fidda kwali na waya ko na sungwali. Waya ta ƙirar hawe kun ji na faɗa. Nan take suka ce mani to ina wayar take? Na yi masu rantsuwa ban taɓa ma sanin ta ba. Suka ce na sake lale ma'ana na ga sakata, wanda shi ya ba mu aikin ƙarya ba zai yi ba. Suka bani minti 10 dan na yau tuni. Muna hanyar zuwa Kaduna kunjiya, ji muka sai na ce masu to gaskiya kuji, ni na yi amfani da ita a azumi. Ya bani aron waya na sa layuka na ne. Sai sun kace ina ne za a gan shi yanzu to, yanzu hakan bikin yaya ta ake kuji, kuma can nake buƙatar na je ni kunjiya. Tafiya ta yi tafiya har mun wuce jere, sai lagiretan motar mu ya tarwatse. Tuni mun ka taka burki muka nema sabulu, muka gyara za mu wuce don isa gurin zama. Motoci na wucewa mu ko muna gyara, akalla moto huɗu ta wuce du muna tsaye. Tashin muke da wuya aka ce hanya babu kyau, motar da du ta wuce tuni ta rutsa da su. Da ku an kwashe kowa da kowa ke ciki, kafin ka ce menene ga ma'aikatu. 'Yan sanda na ciki, sojoji suna ciki, sun yo silar da duka barayin su hau tudu. Tafiyar mu nan a take ta ci gaba kuje. Muna zuwa Abuja Junction aka tsaya, sai aka sake Nasbi ya je zuwa gida. KB Prince mu kuma muka je neman shi mu. Da zuwa cikin layin take muka gan shi nan, sai na ce masu ku hange shi don ku gashi can. Suka yo kira na suna ne shi ko ya taho. Daga nan sun ka kama shi gashi gani nan. Ihu yake cikin motar babu makawa, da ya ganni hankali na satin yayi samuwa. Suka ce da shi wayar da ya bani tana ina, shi ko ya ce da su wayar na cikin gida. Suka bi shi don su ɗauko wayar nan cikin gida. Tuni muka wuce police station a bincike, bincike ya nuna ba da wayar ne an Ne ba. Daga nan kaina ya kulle, na shiga damuwa, na rasa yadda zanai zancen ga kunjiya. Ina ta rantsuwa, su kuma sun ƙi gamsuwa. Gari yana wayewa suka yo kira da ni, suka ce ko na tunanin da za ya fi da ni. Amsa ta ni fa ban san komai ba gaskiya. Ɗaya nan cikinsu ya ce hukunci za su mun, kashe ni za su yi, harbi nawa za su yi. Na ce ko kun kashe ni, kai na kun kawa. Suka tafi suka bar ni, to kun ji yan uwa. Rana ta biyu sun dawowa gare ni, cewa suka yi su dai sun ƙara bincike wanda ya yi amfani da wayar kan zuwanta ne. A binciken su lamba ta waya suka dago, suka danna lambar a waya na, suna ya zo. Suna na Fako ne ya fita, faɗa ba zan ki ba. Na ce da su na san shi, amini na ne. Tecno Camon X ya sai dama ne kuci. Suka ce ina ne za mu je mu gan shi shi. Na ce da su Royal Market yake zama. Sun ce na yo kiransa, na ce ko da kwai waya. Sai ce na zo na same shi nan a kasuwa. Mun je gurin ciyaman nasu a kasuwa. Shi ko yayo kiran Fako, sai ya gashi nan. Yana zuwa sukan nuna mai kwalin hawai. Sai ce da su ba ita ya sai damu ba. Labarin ba a nan ne zai dakace ku ba. Ku biyo ni don ku ji ƙarshen nan, ba zan ƙi ba.
Don neman ci gaban wannan labari, sai ku tuntuɓe mu a wannan lambar waya 080 36 91 23 06. Sai mun ji daga gare ku.